Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda ranar da ya Hadiza ta zo ta yi na har yamma suna hira, ta ba Salma shawarar yadda za ta dinga adana kuɗi maimakon cin kilon nama kullum da take. Ta ce mata na 300 ya ishe ta, sannan sai ta adanawa, sai ta ga ta tara kuɗin da za a gyara mata ɗaki. Duk abin da babu sai a mata kafin Allah ya bata ciki ta haihu mutane su zo. Salma ta ce sai dai in tambaye shi idan ya yarda, dan bana son in yi masa rashin gaskiya, na kula baya son haka. A cikin kuma littafin nan ne na rana ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hadiza ta ce ke amma sakarai ce ko an ce miki maza suna son a rage musu kuɗin cefane ne? Salma ta shiru a ranta ta ce dan shawara na ɗauka, amma sai ya yarda kawai wata rana ya gani da kuɗi ya ce ina na samu. Hadiza ta katse mata tunani da cewa ke fa har yanzu sakara ce ko? Salma ta ce na ji yaya Hadiza, zan adana. Ta ce to ina kike zuwa kitso? Ta ce ni fa ban yi kitso ba har yanzu. Sai dai in ɗan kama da kaina in yi kalaba. Ta ce ai da yake ma gashin naki bashi da zuciya, ko an yi banza da shi sai ya ta hawa. Salma ta ce shi ko yaya ma. Da na ce ina son kitso sai ya ce ya fi son gashin a haka. Sai dai idan ina son a gyara min in mashi magana. Hadiza ta ce to shikenan. Kin ko fara zuwa makaranta? Salma ta ce na san yana sane ne. Yasa ban mishi zancen ba. Da za ta tafi Salma ta ce gashi bani da kuɗi. Sai 200 da yaya ya ce in aje masa. Bari dai in ɗebo miki biskit sa Amira su riƙa zuwa makaranta da shi. Hadiza ta ce idan kuma ya zo ya ga an ɗiba fa. Salma ta ce nawa ne ya sai min har da alawa. Shi baya cin irinsu. Hadiza ta yi dariya tare da faɗin ‘yar gata. Ta saka hijabi da nufin raka Hadiza har bakin titi. Hadiza ta ce a'a babu ruwana, kin taɓa yin rakiya ne? Salma ta ce ban taɓa fita ko wajen gate ba. Allah kuma ina son in fita. Suna cikin jayayya sai ga wata baƙar mota. Shatima ya fito, wani abokin aikinsu ya kawo shi. Ya faɗa da fara'arsa. Sannu da zuwa, ta ce yauwa Alhaji. Suka gaisa, ya ce ba dai za ki tafi ba. Ta ce wallahi zan tafi ne tun safe na zo. Ya ciro kuɗi a aljihun wandon shi ya miƙa mata. Ga shi ki hau mota. Ta ce da ka bashi, ya ce a ake amsa ni na baki. Ta amsa tare da godiya. Salma ta kalle shi, yaya zan ɗan raka ta titi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce a'a ki koma daga nan. Ta tsaya cak ta miƙa ma Hadiza ledar hannunta. Ta ce ki ce ma inna ina gaida ta. Ki ba ta 500 cikin kuɗin da ya baki. Hadiza ta ce ko baki ce ba zan bata. Ta koma ɗaki ta same shi a cikin ɗakin bacci. Yana rataye sut ɗin shi a jikin madubinta. Ya ce wato za ki fita ba da izini na ba ko? Ta ce ban zaci za ka yi faɗa ba. Ya ce to kowa ya zo ban amince ki rakiya gaba da get ba. Ta ce to yaya insha Allahu. Nan ma ta ɗauko littafin rubutunta. Shi ma ta rubuta. Har ya kalle ta ya fito ban ɗaki. Me kike yi da littafin? Ta ce ina yin 'yan rubuce-rubuce na ne. Ya ce yana da kyau haka. To me kika ba Hadiza ɗin? Ta kalle shi ai bani da ko sisi sai kuɗin ka 200 da ka ce in aje maka. Ya ce kuma a ɗakin baki da abin bata? Ta girgiza kai tare da ɗan taɓa baki. Me gare ni? Na dai ba Amira biskit ɗina tunda shi ai ka ce nawa ne ko? Ya ce i. Ta ce ka ji abin da ya Hadiza ta ce? Ya tattaro hankalinsa gare ta tare da tambayar me ta ce. Ta ce wai in rage siyan nama da yawa sai in tara kuɗin. Wai in sai kamar na 300. Na ce to sai na tambaye ka idan ka yadda. Ya ce to sauran kuɗin me zaki da su? Ta ce wai in adana sai a saya min abin da bani da shi. Ya ce to ai ta baki shawara ne. Ni bani da matsala da haka, idan kina ra'ayin rage cin nama kina iya yin hakan. Ta ce to na gode. Ya murmushi sarkin godiya, gobe za a kawo fam na makarantarki. Bata san lokacin da ta buga tsalle ba har ta kai inda yake ta faɗin na gode yaya. Ya dariya ki samu natsuwa in faɗa miki. Ta durƙusa a gaban shi to yaya na natsu. Ya ce makaranta a nan unguwar take kusa da titi. Sannan maza ne da mata, idan kin shiga ki kama kanki, bana son ki abota da waɗanda ba za ki ƙaru ba. Ki sa kai ki abin da ya kai ki. Salma ta ce insha Allahu zan kiyaye. Ya ce ban ce musu ke matar aure ba ce. Kin ga kenan ke za ki kare mutuncin aurenki. Salma ta ce na gode.
Yaya, yaushe zan fara zuwa? Ya ce ina son nan da ranar Monday, Litinin kenan. Ki fara zuwa insha Allahu. Salma ta godiya, ranar ko baccin kirki ba te ba, ta tashi tana ta kwatanta irin tafiyar da za ta yi idan za ta makaranta. Haka kuwa a washe gari sai ga shi da fom da jaka da takardu da yunifom kala biyu. Tamkar sallah Salma ta ji, ya ce sauran safa da takalmi. Ta ce yaya, duk kasuwa ka je ka siyo? Ya ce a makarantar suke badawa. Takalmi da safa ne suka faɗi kalar da za a siya. Sun je makaranta an yi mata tambayoyi inda suka gano ta san abubuwa sai dai ba ta jin turanci. Da za su sa ta SS1 sai suka ce sai dai ta maimaita JS2. Salma bata damu ba, ita ko JS1 ne ba ta da matsala. Ranar Litinin kuwa, ran da Salma za ta fara zuwa makaranta, dama kwana te bata rintsa ba, gani take kafin gari ya waye za a tashi duniya. Tun kiran farko ta farka, ranar ba ɗakin ta yake ba. Te wanka ta zauna jiran a kiran shiga masallaci. Ranar ko karin kumallo kasa yi ta. Riga da siket ne, siket ɗin mai faɗi da kaɗan ya wuce gwiwa. Amma suna saka wando baƙi irin ɗamammen nan, sannan safarsu tana zuwa ƙwauri daidai inda wandon ya tsaya. Sai riga fara da farin ƙaramin hijabi. Siket ɗin kuma ruwan hoda. Hakan ya sa kayan suka yi mata matuƙar kyau. Ta taje gashinta ta kama shi ta kalli madubi. Sai ta tuna wata Sajida a kusa da gidansu can Zaria. Su ma haka suke saka kayan makaranta, ita da ƙannenta su hau keke kowa da nashi. Ita dai suna bata sha'awa tun da, amma Sajidar sai take musu dariya idan ta ga sun fito, su ma za su tafi, sai take ce musu almajiran gwamnati. Ta yi juyi a fili ta ce Sajida, da ma za ki ganni yau. Ni ma Salma na hau layin ɗalibai masu neman ilimi. Ta ɗibi biskit ta zuba a jakarta, ta zauna jiran yayanta ya shigo. Murmushi ya saki lokacin da suka haɗa ido. Ta yi matuƙar burge shi a cikin kayan makarantar nan. Yana tsaye bakin ƙofar ya zuba hannayensa biyu cikin aljihu. Ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa tare da faɗin mu je ko bebi. Ya faɗi haka ne don ta masa kama da bebi. Ta rataye jakarta a gadon baya, ta ɗauki makullin ɗakin, ya miƙa mata kuɗin namanta. Sannan ya bata wata 500 ɗin ya ce ki hau mashin idan an tashi. Canjin kuma ki amfani da shi. Ta ce yaya, na ɗauki biskit ba sai na yi amfani da kuɗi ba. Ya ce ki bar shi. Suka fito ta miƙa mishi makullin. Kullo min yaya. Ya amsa yana nuna mata yadda za ta yi, domin ba kullum ne yake nan ba. Ta dube shi, bari na yi ma'anta Aliya sallama. Ya ce yi sauri mun yi latti. Na baki minti 1.5. Ɗan gudu ta kwasa tare da tsalle. Ya girgiza kai, yarinyar nan da shirme. Bare ta ji ta a cikin yunifom mai saka ɗalibi ƙiriniya. Ta samu Aliya tsaye a kusa da windo tana leƙe. Salma ta risina ta gaida Aliya sannan ta ce sai na dawo. Bata jira amsar ta ba ta juya don kar ta shiga lokacin da Shatima ya bata. Da ɗan tsallenta ta koma gurin shi, ya tada mota za ta hau baya. Ya ce kina son ki nuna ma 'yan makarantar ku ni direban ki ne ko? Ta dariya tare da komawa gaba. Da suka zo fita, ta miƙa wa mai gadi kuɗin nama. Ta ce yau na 500 nake so. Ya ce to, Shatima ya kalle ta, za a so mu adana kuɗin ne? Ta ce ai na 300 nake siye duk kwanakin nan. Yau dan kana ɗakina ne zan ƙara. Ya ce au, yau ina ɗakin bebi ne ko? Ta dariya. Kullum idan kana ɗakina yaya sai ka manta. Ya ce lokaci zai zo da zan tuna. Ta ce Allah ya kai mu. Ofishin shugaban makarantar suka je, daga nan aka nuna ma Salma aji. Ta ɗaga mishi hannu tare da faɗin bye bye yaya. Cikin murmushi ya ce bye baby. A cikin ajin an nuna ta a matsayin sabuwar ɗaliba, aka nemi da ta faɗi sunanta. Ta miƙe ta ce sunana Ummu Salma A Bashir. Suka yi mata sannu da zuwa. Malamin ya nuna mata wata yarinya. Ga waccan ita ma sunanta Ummu Salma. Ki je kusa da ita, na haɗa ku ƙawanci. Cikin sakin fuska ta kalli Salma, zo mu zauna. Cikin turanci ta mata maganar. Salma takan ji amma ba ta iya maidawa. Umma Salma Sadiq ɗan ƙasa. Ita ce ƙawar da aka yi wa Salma, tana da ƙoƙari ga salo da iya yi. Rawar kai kuwa ba a magana.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.